Yana daga cikin shi ma abubuwan da suke damun mu, yaudarar kai a aure. Yarinya babanta mai ƙaramin ƙarfi, kai da zaka aura iyayenka masu ƙaramin ƙarfi, kai ma mai ƙaramar sana'a. Ba sai a fito juna a zahiri ba, ba sai an yi ƙarya ba, ko ba haka ba? Amma ƙoƙari ake a fita kunya. Can ma so suke su fita kunya, su gama fitar kunya kuma su shiga kunyar bashi. Su gama shiga kunya, su shiga kunyar bashi. Maimakon a fito a juna fili, duk al'adu waɗanda suke ba wani balu za su yi adin ba. Wannan yanayin duk ba rage tsayi ake ba ne. Nawa ne mutane masu koma mota suka hana koma babur? Nawa ne masu babur suka koma hawa keke? Nawa ne masu babur suka ajiye gaba ɗaya ma? Nawa ne wanda suke unguwa mai tsada a haya suka bari suka koma can cikin yamu bayi? Ba akwai ba? To shine su ma auren kawai a haƙura, duk wasu al'adu a rabu da su kawai, a yi wanda suke da ɗan muhimmanci. Eh to, ku yi kayan ɗaki daidai gwargwado, ni ma to zan ɗan yi lefe sauran daidai gwargwado, sauran kawai kowa ya haƙura, shikenan. Amma kai ba ka da shi, su ma ba su da shi, amma kowa yana ƙoƙarin sai ya burge kowa, musamman 'yan uwa iyayenmu mata, su komai nasu na burgewa ne. Wani mai ɗan zuƙe-zuƙe haka, yana ɗan shaye-shaye, da mamarsa ta takura masa a batun aure, saboda ya je zai yana so zai auri 'yar ƙanwar kishiyarta. 'Yar ƙanwar kishiyarta ya gano ko 'yar yaya kishiyarta ya gani ɗanta zai aura. To wai saboda kishiyarta, gidansu kishiyarta ne, don a fitar da ita kunya, sai ta ce sai ya siyo kaza. Ya matsa, ya matsa, leburanci yake, sai ya kawo. Ƙarshe dai da aka zo ta gaba, ta ce ita fa sai ya sa kaza ɗin nan, ai ba zai sa ta kunya ba. Da ya koma wajen abokansa, ya ja ya ja, ransa ya ɓaci, ya ce wato shi bai gane mata ba su da hankali ba sai akan mamarsa. Shi ta fa san sana'ata, amma kira take wani fitar da ita kunya. Kaga dai ba mai hankali ba ne cikakke duk da ya faɗa, ko ba haka ba? Amma tsakani da Allah akwai ɗan ƙanshin gaskiya a magana tasa. So ya kamata mu fito fili, kowa ya fito kowa a mutum, in ji gayu. Iya gidan maza su fito gidan mata a mutum, su ma haka. A sasanta kawai, ba wannan ƙarerayin, ba wani kama event center awa 3, awa 4, a biya 500,000, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, daidai kuɗinka, daidai ƙarfinka. Da menene da wata zoguwar rigar aljanu a ɗinka ta, ai ta kashe kuɗi unnecessarily. Wannan ya saba wa kashe kuɗi, fiƙihun kashe kuɗi a musulunci. Muna ganewa? Abu na gaba sai ɓangaren a kashe kuɗin kuma mu kula da ɓangaren lahira. Kada ya zama duk kuɗinka da kake kashewa kana kashewa ne a duniya, ai ka samu matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran ya ce wa sahabbai, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ibn Abbas wanda al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, ya ce wa sahabbai, a cikinku wane ne ya fi son kuɗin magada akan kuɗinsa? Sai suka ce, a ya Rasulullah, ai kowa ya fi son kuɗinsa akan kuɗin magada. Sai ce, to ku sani, abin da kuka ci zai riɓe, abin da kuka sa na sutura zai riɓe, abin da kuka bayar shine naku, wanda kuka rage kuma na magada ne. Idan za mu fassara wannan maganar a yaren zamani da za mu fahimce shi, Annabi yana ce mana cewa kana da asusu guda biyu: kana da duniya current account, kana da lahira savings account. Kun gane? Duniya current account, duk balance ɗin account ɗinka duk duniya current account ne. Duk gidajenka duniya current account ne. Duk shagunanka da kayan ciki duk duniya current account ne. Kadarorinka masu ƙasa duk duniya current account ne. Ina na lahira yake? Shine wanda ka aika, wanda ka bayar dan Allah, wanda ka bayar a babin infaki. Wannan shine wanda zai kasance naka na lahira, amma sauran na magada ne. Kuma daidai gwargwadon yadda ka bar musu da yawa, daidai yadda za su manta da kai.
Saboda ka haɗa su da aiki. Ai rigimar gado za ta barka su tuna da kai su maka addu'a ne? Kowa yana hararan kadarar da zai ja, ai ba za su tuno ka ba. Ai ka tara ka tafi, ai shikenan kawai. Rigima za a yi ta yi in ba Allah ya kiyaye ba. So don haka ka yi ƙoƙari ka yi amfani da hanyoyi daban-daban, kuma mu dinga canjawa a hanyoyin infaki. Wanda suke akwai wanda za ka ga ya kama hanya ɗaya ita yake, yana da kyau, amma mu dinga yawaita canjawa. Salon hanyoyin infaki suna da yawa a Musulunci. Misali, akwai infaki na 'yan uwa. Ya zama kana kulawa da 'yan uwanka, danginka. Ya zama ka ware wani tsari, wannan a tsare yake a babin kashe kuɗinka, ka ware kaza na lahira ne. To fa a wannan kaza na lahiran shi kuma 20% ɗinsa shi kuma a ɓangaren dangi zai tafi. Wannan yana da muhimmanci, don wasu daga cikin 'yan uwan abin da za su yi maka a kana raye, in Allah ya maka dogon kwana, da kuma in ba ka raye ma su dinga tuna ka suna maka addu'a, wallahi da wahala wasu 'ya'yanka su yi maka, da wahala wasu daga cikin 'ya'yanka su yi maka. To amma idan kai musu, su ba za su manta wannan alkhairin ba. Don haka kula da ɓangaren kulawa da zumunci da 'yan uwa. Musamman akwai wani model na breadwinner model, yadda misali ga wanda ya tashi a family da akwai masu ƙaramin ƙarfi da yawa a ciki, ko kuma familin ku yawanci suna karkara, kai kuma Allah ya maka dalili ko ta karatu ko na sana'a ya dawo da kai cikin birni, kuma ya yi maka liɗifi ka samu.